أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu bin wannan tasha daidai wannan lokaci a wannan shiri na Hasken Alƙur'ani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya Allah da ya sake bamu tsawon rai na zuwa ci gaba da wannan shiri. Kamar da muke ta roƙonsa ya sanya Alƙur'ani ya zama hasken rayuwarmu a kowane lamari insha Allah. To kamar da muka ƙarƙare magana a shirin da ya gabata cewa lasisin da muka samu daga Alƙur'ani kansa shine tiriyan tiriyan ya rubuta mana cewa ba wanda za a karɓi saƙon Alƙur'ani daga wajensa sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai kuma waɗanda manzan Allah ya nuna yake cewa su ne Allah ya ce su ne al-mutahharuna. Allah ne ya ce sai mutahharuna suke iya riskar Alƙur'ani gaba ɗaya, so tunda ba wani wanda zai riski Alƙur'ani sai su manzan Allah da itararsa, daka waye ya kamata a hankali ko mu je aya ba, kawai an ce la yamassuhu illa al-mutahharun, kuma akwai mutahharunan ba babu su ba. Ya kamata ga wani ya je ya tambayi wani wanda baya cikin mutahharuna wani lamarin Alƙur'ani, a karɓi wani sharhin Alƙur'ani daga wani wanda ba mutahharuna ba, tsakani da Allah. A hankalce a ce maka ga nan ƙwararren masani ko kuma ce ƙwararren likita a tabbataccen ƙwararre, ga kuma wani wanda bai san komai ba akan likitanci, kai koma ya ɗan sani, a ce ma ga wani leburan likitanci, aka ce ma ga wannan ƙwararren likita ne, ga kuma wannan shi kuma leburan likita ne, wanne ne za ka je ka sallama kanka ya duba lafiyar ka ya nuna maka magani akan jinyarka? Tsakani da Allah ga mai hankali, hankalinka zai baka cewa ka je kai kanka ga haɗari ne ka shiga ka samu wannan leburan lafiyan ka ce masa duk matsalar ka duba ya gaya ma ita ya baka maganinta? Ka san ba aikinsa ba ne, shi taimakawa likita yake dan ya aikinsa yadda ya kamata. Da haka zaka hankalinka zai ce ne zaka je ka ga ƙwararren likita nan, kuma wannan za a ce ko na za ka kashe za ka jira za ka kashe, kuma ko za ka nema ka kashe, kuma kowane lokaci aka ce za ka jira awa kaza don ka gan shi kana layi, ba wanda yake da hankalin da zai ƙi ya bi wannan layin. To sai mun dawo a addini ne za a samu tangarɗa, a samu son zuciya da ganganci, a ce kawai shikenan kowa malam ne, kowa kowa ya zo gaya mana Alƙur'ani kace kace kawai yadda yake so. Tsakani da Allah an yi adalci wa kai in aka yadda da wannan tafiyar cewa shikenan kowa da kowa ma zai iya magana a matsayin da na yake na manzan Allah ne, tunda ba manzan Allah shikenan kowa zai magana a kai. An yi adalcin aka yi wannan? To amsa dai mu za mu ce ba a yi ba, kowa ma hankalinsa ya faɗa masa. Wannan kalmomin ne muka faɗa da baki. Ba wanda zai yi wa kansa wannan abin a matsayin ya adalci wa kansa cewa wai wani wanda bai da lasisi zai zo ya bayanin gurbin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. A ina za a yi wannan? Babu. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam Allah ya tsarkake ya bashi lasisi ya sauko da Alƙur'ani gare shi, ya ce masa kuma wani Alƙur'anin banda mutahharuna, ya gaya mana gaba ɗaya, duk wanda ya karanta zai san wannan, banda mutahharuna ba wanda suke iya kaiwa ga ma'anoninsa, suke riskarsa gaba ɗayansa haƙiƙarsa. Kuma mutahharunan nan ga sunan, sai manzon Allah da aka sauko Alƙur'ani ce to fa ga sunan, ga sunan, waɗannan su ne mutahharuna. A aikace sai da yi watanni 6 yana nuna su, ga su, ga su, ga gidansu, ga gidansu, kar a kauce. Cike yake kuma cikin littafin mutane na musulunci. Ya ce kuma in na tafi na barku da waɗannan za ku yi riƙo, in kun yi riƙo da su da Alƙur'ani ba ku kaucewa, saboda tare suke, ba za su rabu ba har su cin man a tafki.
To wani abu ne kuma ya rage na mutum da zai zamo har ma yana da damar ya saurari wani abu daban? To ko dai in ka ga wani ya saurara wani abu daban wanda ba daga gidan manzon Allah ya fito ba sallallahu alaihi wa sallam, ko dai bai san wannan bayanin da muka yi dalla dalla ba, ko kuma wani abu sunansa san zuciya ya same shi. To abu na gaba shine mu dawo wannan su mutahharuna din da fahimtar su ga alqur'ani, haƙiƙar alqur'ani da suke riska ɗin nan. Su Allah ta'ala ya yi bayanin su suke kaiwa ga haƙiƙar alƙur'ani ba wani ba. La yamassuhu illa al-mutahharun. Allah ta'ala ya yi bayani alƙur'ani cewa kaiwa ga haƙiƙar alƙur'ani fa ce ba ta yiwuwa, ba wanda zai iya, ba wanda yake kafa'a ya cancanta yake da abubuwan da za su taimaka masa ya iya kaiwa sai suwa, sai al-mutahharuna. Saboda ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun. Haƙiƙar alƙur'ani ba wanda zai iya kaiwa gare shi sai al-mutahharuna. Kuma Allah ta'ala ya yi bayanin suwaye mutahharuna ɗin nan, yake ce mana inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathhira. Kuma ya tabbata a hanyar riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, riwayoyin Shi'a da wanda ba Shi'a ba, wato wanda suka tsaya suka ce bin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai, da wanda suka ce ba ma kaɗai wannan za a bin ba, dukan kuma sun rawaito riwayoyi. A ciki akwai wannan bayanin cewa al-mutahharun su ne waɗannan da aya ta yi magana su, su ne waɗanda manzon Allah ya nuna a gidansu yake cewa wata shida na ce musu as-sala as-sala inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira. Kowa a gaban idansa ya gani. Haka an rawaito abin kace-kace a cikin mutane, kuma an yi a gaban mutane a gidaje. Ya lulluɓe sai ce Allah waɗannan su ne ahlul baiti, fa adhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathhira. Sai mala'ika ya zo ya ce to Allah ya ce inna ma yuridu Allahu. An yi ba sau ɗaya ana karanta wannan ayar, ta sauko, ta sauko. Akwai ayoyin da ana sauka da su sau da yawa. Cikin ayoyin da suka sauka da yawa a lokuta daban-daban akwai wannan ayar, wannan gutsuran ayar. Tana ayar tana da tsayi, amma wannan gutsuran tun aya abubuwa da yawa suna zuwa ba lokaci ɗaya ba, aya ta sauka gaba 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 sai ta sauka, ba dole kowace ta sauka lokaci ɗaya ba, kamar da sura ba kowace ta sauka lokaci ɗaya ba, to ayoyi ma ba duka suka sauka lokaci ɗaya ba. Za a kawo wata ayar cikin wata sura ce, a tafi kuma ba a gama surar ba a sake, ba a kammala surar ba a sake kawo wasu ayoyin na wata sura ne. Saboda mai? Saboda shi dama alƙur'anin yana nan su kutum ɗinsa akwai shi gudansa, saukowa ake da shi ana kawowa a wannan matakin. An riga an kawo shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sukutum an bashi. Allah da ya ce masa inna anzalnahu fi lailatul qadr, ya saukar da shi a lailatul qadr ga manzon Allah. Wannan nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal mundirin ɗin an saukar shi sukutum ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dukkan sa yana da shi. To amma kuma zuwa ƙasa a matakinsa na arabiyyun mubin kuma wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Allah ya ce shi kuma mun rarraba shi sanka sanka dan me? Litaqra'ahu 'ala an-nasi, dan ka karanta mutane shi dalla dalla a hankali a hankali. Su ba za su iya ɗauka a ba su sukutun ba, sannan ba su da zukatan da za a ba su Qur'ani a wancan matakin nasa na haƙiƙarsa a ba su a zuciya ba su da shi. Da aka kai aka ba ma wannan, sai kuma daga baya aka zo faraqnahu ala litaqrahu ala nas, muka rarraba shi kuma dan ka karanta wa mutane shi. Inna anzalnahu fi lailatul qadr ba tana magana da lokacin da aka fara saukar da alqur'ani ba ne ga mutanen ƙasa ba, a'a. Bilhassili ma an fara saukar da alqur'ani ne lokacin da aka saukar da iqra bismi rabbika. To wannan iqra suratul alaq da ta zo Ba ita ce aka saukar a daren Lailatul Qadr ba, sannan ma kuma ayoyi ne daga cikinta aka saukar. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Aka saukar da aya 5, sai aka rufe surar, ba a kammala ba, aka tafi kuma aka saukar da wasu ayoyin na wata surar. A ga wannan ba saukar da Qur'ani aka fara a Lailatul Qadr ba, saukar da shi ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam a zuciyarsa. Wannan nazala bihi ruhul aminu ala qalbika din aka yi sukutum aka bashi. Shi yasa ma ake ce masa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Yace fa idza qara'na fattabi qur'ana. Kuma da wata ta ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Kana da shi kai wanda ake kawo mutane ake karantawa a matsayin wahayi da ake kawo ake saukarwa gare su, kuma ka jira a gama faɗa sai ka faɗa, ka san shi kana da shi. Yana waɗanda suna tabbatar da akwai shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi an bashi shi. Dan haka ya sauko a wannan matakin na ɗungurum ɗinsa, ma'anarsa haƙiƙarsa ba wanda za a iya bawa sai mai zuciyar mutahharuna. Manzo Allah kuma shine awwaluhum. To kuma da ya tashi ya nuna su za a riƙa abi. To ya suke da su da Alƙur'ani ɗin? Bayan mun gano wannan aya ta faɗa, Allah ta'ala ya cire dukkan matsala gare su, ya tsarkake su tsarkakewa ta musamman. Kuma manzo Allah ya faɗa su ne ahlul kisa'i ɗin nan da ya ce shi kansa manzo Allah ɗin ne da Imam Ali da Sayyida Zahra da Imam Hassan da Imam Hussein da suke cike ce Allahumma haula ahlu baiti. Aka karanta wannan. To waɗannan su ne suke riskar Alƙur'ani. To ya za a yi da fahimtar Alƙur'ani gare su? Ita ce iya wannan ko iya wancan? A gaba ɗaya suke fahimtar Alƙur'ani tunda haƙiƙarsa suke da ita da ƙasa, tun daga ƙasa har sama. Wanda yake da abu mataki na sama to yana da na ƙasa ma. Wanda ya hau hawa na biyu to sai da ya wuce taka hawa na ɗaya tukuna iya hawa na biyu. Wanda yake da haƙiƙar Alƙur'ani gaba ɗaya ta can samansa, kaga ai shi yake da haƙiƙarsa ta ƙasa kuma gaba ɗaya ma, kamar da yake da ta sama, ta ƙasa ma dama yana da ita. To me yasa, ta yaya ake samu wannan tsarkakuwar da ita ce aka ba su da ita? Da haka Alƙur'ani ya sanya har a matakin ƙasa ma tsarkin nan yana da rawar da yake takawa wajen samun Alƙur'ani, sai da shi da taƙawa da tsarki su ake buƙata mutum ya samu a matakin ƙasa ma yana so ya fahimci Alƙur'ani. To su kuma tun da an tsarkake su tatahira, sai zama duka a matakin sama da ƙasa suna da shi, suna da taƙawa. To sharaɗin kenan dai taƙawa da tsarki su ne na samun haƙiƙanin ma'anar Alƙur'ani mai zurfi. Don haka in mutum yana so ya fahimci Alƙur'ani da zurfin fahimta, ya fahimci ma'anar Alƙur'ani a matakin ƙasa ne yake, mu irin wanda ba waɗancan ma'asuman ba, to yana buƙatar shi ma da ya samu tsarki da taƙawa. Saboda me? Saboda shi Allah wanda yake shine Ar-Rahmanu allama al-Qur'an ɗin nan ya sa sharaɗin sai da tsarki sai da taƙawa. Shine mai koyar da Alƙur'ani ko? To azza wa jalla ya riga ya ƙulla cewa ba za a samu Alƙur'ani ba. Alaƙar Alƙur'ani, mutum yana son alaƙa mai zurfi da Alƙur'ani ta ya fahimci Alƙur'ani, yana buƙatar tsarki. Waɗancan da suke matakin sama tsarki suka samu da taƙawa suka samu, shi yasa suka kai ga wannan matakin. Don haka ma a kowane mataki akwai wannan, sai da taƙawa da tsarki. Abu na farko taƙawa. Taƙawa nan Allah ta'ala yana cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku yi taƙawa, Sai Allah ya koyar da ku, ku yi taƙawa. Allah yana koyar da ku da yadda a kalmar Larabci aka fassara a wannan yanayin na lugar Arabiya. Da duk yadda mutum aka fassara wannan shine cewa samun waye mai karantar Alƙur'ani, Ar-Rahmanu shine yake ta'alimin Alƙur'ani. To waye zai karantar, wa za a karantar? Sai wanda yake da taƙawa. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Sannan kuma yake cewa ma in wancan tafsirin baka gane ba ka ce to in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In kuka yi taƙawa to Allah zai sanya muku furqani, abin da shine za a rarraba gaskiya da ƙarya da shi. Ma yumayyizu al-insanu bihi al-haqqa ko ma yumayyizu bihi al-haqqu min al-batil, shine furqan. To ba za a samu wannan ba kuma Alƙur'ani ya tabbata mun karanta haske ne, hasken nan kuma zai haska mana hanyar tafiya ne. To kuma ba za a samu wannan hasken ba tun da Allah da yake karantar da shi yake ba da iliminsa ya alaƙanta da karantar da shi ɗin da in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Furqani kuma shine hasken da yake haskawa mai taƙawa gaba, ya haska masa hanya ya iya bambance abin da yake haƙƙo ne da abin da yake batilu ne. To menene taƙawan nan da ake da buƙata? Aƙalla kalmomi biyu akan taƙawa mu faɗa. Taƙawa nau'i uku ce, ko mu ce matakai uku ce. Don haka wanda ya samu haƙiƙar Alƙur'ani za mu ga wacce taƙawa ke da ita a matakin sama, ya samu haƙiƙarsa taƙawarsa daban. Wanda yake ya ƙasa shi ma yana buƙatar taƙawa don ya samu Alƙur'ani. Akwai attaqwa al'amma wadda take ta gama gari, kowa da kowa ba a yadda ya gaza wannan matakin ba, kowa da kowanmu. Ita ce adnal maratib, adnal darajat na taqwa, ita ce ta kowa da kowa, ita ce al'amma. Ya take ita? Wannan ita ce wahiya aslul imani, ita ce haƙiƙanin imanin mutum. A ina ake gane ta? Wata tamathalu fi ada'il wajibati wa tarkil muharramat. Malami yake cewa za a ganta ne, za ta fito fili a wajen aiwatar da dukkan wajibin da Allah ya farlanta ya ɗora, da gujewa duk wani abu da ya haramta. Wannan wajibi ne ga kowanne musulmi ya zama yana da wannan matakin na takawa, sai ya hau wannan matsayin, ya zama cewa duk abin da aka wajabta yana aikatawa, duk abin da aka haramta yana guje masa. Dolensa ne ya zama yayi wannan. Kowa ba a yarje masa da ƙasa da wannan ba. Duk wanda ya gaza wannan a takawarsa baya cikin, bai da imani. Haƙiƙatul imani ita ce mutum ya zama yana iya aiwatar da wajibai, yana gujewa muharramai. Wanda bai da wannan bai kawo matakin imani ba. Wa yajibu alal jami' an yablughu hadhihi almartaba, kuma wajibin kowa da kowa ne a matsayin musulmi ga magarimu na ya ku ayyuhal ladzina amanu da muke ciki, dole mu ne kowa ya kai wannan matakin, mu guje wa duk wani haramtaccen abin da Allah haramta, mu kuma zamanto duk wani abu da ya wajabta mun aikata. Wannan matakin farko da dole kowa ya zama yana da wannan a taƙawa. To idan muna so mu fahimci wani abu, mu karanta wannan kitabun lahi ɗin arabi mubin ɗin, mu fahimci saƙonsa a matakinmu na martaba ta ƙasa, to muna buƙatar mu hau wannan matakin na taƙawa. Shine cewa mun guje wa duk wasu haramtattun abubuwa, mun lazimci dukkan wasu wajibai. In muna so mu ji wani abu na Alƙur'ani a tare da mu, mu fahimci saƙon Alƙur'ani a matakin karanta kalmominsa a fassara a gane ma kenan. Wanda yake a matakinsa na ƙasa, lisan arabiyyin mubin ɗinsa. To wa hunaka nau'un khasun min at-taqwa, akwai kuma mataki na tsakiya a taqwa. Wannan am ne, akwai kuma khas, wanda ke shi an ƙara sama, an yi gaba ne, an taka wannan matakin farkon kuma za a ƙara a yi gaba, an tsaya an aikata, ana ta aikata wajibai ba a wasa da su, ana gujewa maharamai ba a sakaci a kusace su. To sai kuma a ƙara gaba. An ƙara gaba ina za a je? Shine Wa huwa a'la martaba min tilka, wannan martaba ta biyun ta fi ta farkon ɗaukaka wadda ta gabata. Wahiya, wannan mataki na biyu shine me ya taqawar take? Wahiya fi'lul mustahabbati wa tarkul makruhat. Duk wani abu na mustahabbi mutum yana aiwatarwa, duk wani makruhi kuma mutum yana guje masa. Bayan ya guji haramun, to har makaruhi ma ya guje masa. Bayan ya aikata wajibi, to har mustahabi ma ya zo ya aikata shi. Wanda ya kai wannan matakin shine ya hau mataki na biyu na takawa. Wannan bawan Allah, bawan Allah ne sosai mutum zai kai ga wannan matakin. Mutane masu neman wasu a ba su wani abu, wurdoji misali, masu zuwa gun manyan bayan Allah su tambaye su. An sha tambayar Ayatullah Bahjati, Allah kala masa rahama, marigayi, da cewa wasu sun samu ganawa da shi, wani zikiri za ka ba mu? Wato tun da shi babban bawan Allah ne, arifi ne, ya kai mataki, suna roƙon to a ba mu wani zikiri ko wuridi ko wata addu'a ko wata sallah da za mu yi mana don mu ɗaukaka a tafiyar mu ta ruhi. Sai yake cewa abin da za ku shi ne da ku je ku aikata wajibai, ku guje wa muharraman nan. Wannan hukunce-hukuncen da suke cikin risala amaliya, hukunce-hukuncen shari'an nan dai, ku je ku aiwatar da su sosai ku gani. Sai muka ɗauka wasa ne aiwatar da wannan. Ka kiyaye duk abin da aka wajabta ka aikata, duk abin da aka haramta mu guje masa, ka ga ikon Allah. Ina mutum zai kai, wani matsayi zai je? Mece ce matsalar mu? Matsalar mu ita ce mun killace abubuwan da aka haramta ne, da shan giya da zina da caca da wasu abubuwa da muke kallon su manya a fili. Abubuwan da aka wajabta kuma mun killace su, cewa sallah da azumi da zakka da hajji. Akwai wasu abubuwa da muka ɗauka ƙanana ne a cikin wajibai, ba ma aikata su, mun ɗauka muna aikata wajiban. Kuma akwai wasu ƙananan abubuwa kuma a cikin haramtattu, sai muka rena su, muke aiwatar da su, mun ɗauka iya wancan ne da muka bari. Sai mutum ya ce yana aiwatarwa kuma amma ba mu aiwatar ba, ba mu aiwatar da cikakken aiki da dokokin halal da haram. Inda muna aikatawa da ba a nan muke ba, kowa da ya fi haka matsayi. Yanzu a nan misali da zamu bada guda ɗaya, mu ce mu koma kan abin da muke faɗa. A ce an haramta mana abubuwa haramtattu, misali an ce zina haramun ce, amma sai muka manta da cewa al-ghibatu ashaddu min zina. Mutum yana gujewa zina saboda ya san babban abu ne haramtacce, amma kuma a gefe guda kuma ya manta da cewa riwaya ta ce mana cin naman mumini kuma ashaddu min zina, ya fi zinar kuma tsananin haramci, uƙubarsa da alhakin da yake kai ya fi yawa. Amma yanzu da mutum zai zauna kusan cin nama ba shi da wata matsala a wajen mu, muna iya yi. To ta za mu tsarkaka mu hau matakin takawa da ake so? A gaba yadda za a yi wannan. A nan muka yi sakaci da irin waɗannan abubuwan ne kamata da za mu lura takawar da ake so kai ta mu samu matsayin tana nan, ba ma yin ta ne da ya kamata. Wannan matakin farkon da aka ce mu aikata wajibai, mu guje wa muharramai din, ba ma yin su da mun kai matakin waliyai mu ma. Kowa ya kuma ya lazamci kiyaye waɗannan abubuwan, zai gan shi a wani mataki mai girman gaske na daraja a tafiyar ruhinsa. To insha Allahu, tun da lokaci ya harare mu, ya zo ya ƙare, mataki na ukun zamu bashi sai a shiri na gaban Allah kai mu zamu bayanin sa. Wannan mataki na ɗaya da na biyu muna da buƙatar mu aiki a kansu don mu kai gare su. Ba sauƙi ne da shi ba shi ma kaiwa ga matakin farko ɗin, wanda kuma shine asalul iman da muka faɗa, yadda malam ya faɗa. To dole mu ne sai mun zage damtse wannan ɗin yayi, shine gujewa muharramai ɗin. Ga ƙaramin muharrami da na faɗa a cikin sauƙi na cikin rayuwar mu kullum da kullum, shine cin nama. Guje masa yana da wahala gaske, sai mun zage damtse, sai mun yi himma a kai. Muna fatan Allah ta'ala ya taimake mu wajen yaƙar shi a kowane lokaci a rayuwar mu gaba ɗaya, don mu kai ga matakin takawar da za mu iya samun wani abu na Alƙur'ani a matakin ƙarshen ƙasan taƙawa.
Wannan shine asalul imani. Allah ta'ala ka taimake mu akan zukatanmu da sharrin shaiɗan a kowane lokaci. Ka sanya Alƙur'ani ya zama jagoranmu da haskenmu a kowane lokaci a rayuwa. Kafin shirin na gaba nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.